Manzon Allah yana garin Makka, kafiran Makka sun sanya lada ga duk wanda ya zo da manzon Allah, in ma a raye ko a mace, in ka zo da shi za a baka raƙumi 100. Sai manzon Allah ya samu Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya ce masa lokacin tafiya Madina yayi, ka shirya za mu bar gari. Wanda wannan ya zo cikin hadisai waɗanda sahabbai suka ruwaito da dama. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya bada labari, wanda shi kansa Sayyidina Abubakar ya faɗi yanda abun ya faru tun daga barowansu Makka har zuwansu Madina. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da kansa yake cewa qultu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka fita, wato sun fita daga Makka tare da manzon Allah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mu doshi, akwai wani dutse da ake kiransa Jabalu Saurin, dutsen Saur. Suka tafi wajen wannan dutse, sannan akwai kogo a jikin wannan dutse da ake kiransa Garu Saurin. Asalin sunan dutsen ne Jabalu Saurin, amma da yake a jikin wannan dutsen aka samu kogon da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buye shi da sayyidina Abubakar, shi yasa ake kiran wannan kogon ma Garu Saurin. Amma asalin sunan Sauru sunan wannan dutsen. Lil iktifa'i min al-kufari, saboda su buya ma waɗannan kafirai, ala qasd al-hijrati ila dar, lokacin da suka yi nufin za su yi hijira, za su bar Makka, za su dawo Madina. Kuma cikin ikon Allah, shi wannan dutsen baya ma hanyar Madina, bare ma wato kafirai za su yi tunanin ai bari mu doshi hanyar Madina, sai ya zama dutsen ba ta nan hanyar ma yake ba, yana wata nahiya ce daban bisa umarnin Allah. Allah ya ce masa ku je wannan guri ku buya. A littafin an-nihayatu fi garib al-hadis, Ibn al-Asir a juz'i na farko shafin 229 ya ce wa amma saurun fal ma'ruf annahu bi Makka, wannan dutsen yana garin Makka. Wa fihi al-garu alladhi bata bihi an-nabiyyu lamma hajara, shine wannan dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da shi da Sayyidina Abubakar suka buya a lokacin da yayi nufin hijira zuwa Madina. Wannan dutsen yana arewa, yana arewacin Makka, yana jihatul ya shi wannan kogon yana ta arewacin wannan dutsen, wanda shi kuma dutsen yana ya'ani ta kudancin Makka al-Mukarrama, tsakaninsa da ainihin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Ka'aba, an ce ya kai kamar kilomita 4. To wani abin sha'awa, kogon Hira daban, kogon Sauru daban, kuma duk suna Makka ne. Kogon Hira yana jikin dutsen da ake kiransa Jabalun Nur. Shi wannan dutsen yana cikin garin Makka a yanzu, ya riga ya shigo cikin garin Makka. Mutumin da zai tafi Mina zai gan shi. In ka ɗauki hanyar Mina za ka ga wannan dutsen. Dutsen yana da girman gaske, wanda wannan shi ke gwada maka ƙarfin halin manzon Allah, ƙarfin halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hau kan wannan dutse kogon Hira lokacin yana tafiya ibada. Na tabbata a masallacin nan idan aka je wajen wannan dutsen, wanda zai iya hawansa mutum ɗaɗɗaya ne, saboda yana da girman gaske kuma yana da wahalan hawa. Amma ka duba yadda manzon Allah ke hawan wannan dutse ya shiga wannan kogo. Ni na tafi da na ga girmansa, kafin ma a hau din na jijiri na kama ni ciya ban da ni. Na yau manzon Allah salati shi ke na muka rabu. Shi wannan dutse ana kiran shi Jabalun Nur, shine wanda kogon Hira yake jikinsa, ana kiransa Jabalul Islam. Shi wannan yana gabas da Makka, tsakaninsa da masallacin Ka'aba shi ma kilomita 4 ne. Amma shi Jabalu Saurin ba Jabalun Nur bane, ba kuma Jabalul Islam bane, sunan shi Jabalu Saurin. Shine wanda dutsen da kogon Sauru yake ciki, kogon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buya a lokacin da zai hijira zuwa Madina. Ba wancan kogo ne da manzon Allah yake shiga a lokacin da yake ibada kafin mala'ika Jibril ya saukar mar da wahayi na farko ba. Wancan kogo daban, yana jikin Jabalun Nur, wannan kogon kuma yana kan dutsen Sauru, shi ake kiransa Garu Sauri. Idan zaka tafi Arfa zaka ga Jabalun Nur, wanda shine wanda kogon Hira yake kansa, yana cikin mafi girman duwatsu da suke Makka.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga wannan kogo da shi da Sayyiduna Abubakar. Abinda zai gwada maka tawakkalin manzon Allah. Allah ya riga ya sanar da Annabi ga inda zai je ya buya, amma manzon Allah bai ce mu Abubakar je ka share gurin ka kakkafa wasu abubuwa ba. Manzon Allah bai ce ba. Suna tafiya suka shigo wannan kogo suka buya. Kafirai suna ta neman manzon Allah, sai gashi sun iso wannan kogon, kuma wallahi sun shigo kogon. Amma shi kogon bayan ka shiga a ƙasa, in ka dubi ƙasa za ka ga kuma ya daɗa yin rami. To ramin da yayin bai da mazurfi, sai zama Annabi da Abubakar suna cikin wannan rami suna kallon su. Amma su Allah ya hana su kalli ƙasa da suka shiga kogon, ya hana su kallon ƙasa. Shi yasa ka ba ma Allah tsaronka ya fi ka ba ma ɗan adam. Sun shigo sai Allah ya hana idanun nasu kallon ƙasa bare ma su ga manzon Allah da sayyidina Abubakar. Kuma ga suna a fili, ba a ɓoye suke ba. Shine a wata riwaya sayyidina Abubakar ya ce fara fa'atu ra'asi, sai na daga kaina. Ina daga kai fa idza ana bi aqdamil qaumi, sai ga kafafuwan mutane a gabana. Ga kafafuwan su nan da yawa to sun shigo ana ta duba ko za a ga manzon Allah. Hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, yana babu tazwijin Nabi Aisha wa qudumi al Madina wa bina'ihi biha. A wata riwaya yana cewa law anna ahadahum nadara tahta qadamaihi la absarna. Da ɗayan kafiran nan ya kalli ƙasa kawai, ya kalli ƙasa da ya gamu. Inji sayyidina Abubakar. Fakala sai manzon Allah shi kuma ya ce masa sayyidina Abubakar, ma zannuka ya Ababakarin bisnaini Allahu salisuhuma. Ya kai Abubakar, me ya zatonka game da mutane biyu wanda na ukun su shine Allah? Manzon Allah yake tambayar sayyidina Abubakar ya ce me ya zatonka mutane biyu na ukun su shine Allah, me ya zatonka game da wannan? A ce Allah shine na uku a tare da ku, ya za a yi wani ya ganku, ya za a yi wani ya cutar da kai? Manzon Allah baya ma shakka, tunda Allah ya ce ya dogara da shi, ya dogara da shi, ya tabbata ba abin da zai same shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu manaqibul muhajirin wa fadlihim, hadisi na 3653. Akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari, babu qaulihi saniyasnaini idh huma fil gari, shine hadisi na 4663. Sayyidina Abubakar ya ce kuntu ma'an nabiyyi, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fil gari, a cikin wannan kogo, fara'aitu atharan mushrikin, sai na ga alaman takun kafirai. Kultu, sai nace ya Rasulullah, law anna ahadakum rafa'a qadamahu, da dai ɗayan su zai daga kafarsa ya kalla ra'ana, da ya ganmu. Sai manzon Allah ya ce ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, ya Ababakar, me ya zatonka game da mutane biyu wanda na ukunsu shine Allah? Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu fada'il sahaba. Akwai babin da al-Imam Muslim ya ware na bayanin falalan sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, shine hadisi na 2381. Sayyidina Abubakar ya ce law anna ahadahum nadara ila qadamaihi, da dai ɗayan cikin kafiran nan zai kalli kafafunsa, absarana tahta qadamaihi, da ya gammu a ƙasan kafafunsa. Fakala sai manzo Allah ya ce ya Ababakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Littafin Fathul Bari, Ibn Hajar ya tattaro riwayoyin da suke magana akan abin da ya faru tsakanin kafirai da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin suka shiga wannan kogo. Shin a daidai wannan lokacin da ya sanna Abubakar ya faɗi wannan magana, ko kuwa bayan sun fita daga kogon ne? Shine shi Ibn Hajar yake cewa akasarin malamai suna cewa yakunu qalahu ba'da mudiyihim shukran lillahi ta'ala. Ba a lokacin da kafirai suka shigo kogon shine lokacin ne sayyidina Abubakar yake faɗin wannan magana ga manzon Allah ba. La, sai da kafirai suka tafi har Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi sayyidina Abubakar sun fito daga kogon sun kama tafiya, shine sai sayyidina Abubakar ya faɗi wannan magana saboda godiya ga Allah ala siyanatihima minhum, yanda Allah ya tsare su game da waɗannan kafiran.
Shine Ibn Hajar ya ce wa fihi, kaga wannan waɗannan hadisai sun tabbatar da cewa anna babal gari kana munkhafidan illa annahu kana dayyiqan. Wato ainihin kogon idan ka shiga akwai wata kogo kuma a ciki, wannan kogon tana ta ƙasa, ƙofar tana ta ƙasa, kuma har yanzu kogon na nan, in kuma ka tafi haka zaka gani. Allah ya tsare, duk da yawan mutane da ke zuwa ziyara suna kallon wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, wurin yana nan har yanzu, in ka tafi zaka gani bayan ainihin kogo da ke jikin dutsen, sannan a cikinsa ta ƙasar kogon akwai kuma wani kogo, shi wannan ƙofarsa tana ta ƙasa. Saboda haka idan mutum ya shigo sai ya kalli ƙasa, sannan sai ya ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaidan sayyidina Abubakar suka shiga. Amma Allah bai ba mu kafirai dama ba, Allah sai ya zama ya tsare idanunsu, saboda Allah ke da iko da komai. Akwai riwaya da ta zo a Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 396, hadisin yana al-Musnad, shine hadisi na 11. Wa'ata al-mushrikuna ala al-jabal, sai ga kafirai sun taho wannan dutsen, alladhi fihi al-garu alladhi fihi an-nabiyyu, dutsen da jikinsa akwai kogon da annabi yake cikinsa, hatta tala'u fawqahu, da suka shiga wannan kogo sai suna ta kallon saman kogon, ba sa kallon ƙasar kogon, da sun kalli ƙasa za su ga manzon Allah. Allah cikin ikonsa ya hana su. Wa sami'a Abubakarin aswatahum, sannan Abubakar lokacin da suke shigowa ya ji muryansu, ya ji maganganunsu. Fa aqbala alaihi alhammu wal khawf, sai damuwa da tsoro suka kama sayyidina Abubakar. Yaqulu lahu an-nabiyyu, a daidai wannan lokaci sai annabi ya ce masa la tahzan inna Allaha ma'ana. Wannan riwaya ce ta al-Imam Tirmidhi. Manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar, kar kai bakin ciki, kar ka damu, Allah yana tare da mu. Wada Rasulullah, daidai wannan lokaci da ya ga sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, shine sai annabi yayi addu'a ya ce Allah ka saukar masa da nutsuwa. Fa nazalat alaihi sakina, nan take sai Allah ya saukar da nutsuwa ga sayyidina Abubakar saboda hankalinsa ya tashi. Shine sai Allah yake faɗa a suratu Tauba aya ta 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma kun ki taimakon annabi to ai Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da manzon Allah daga garin Makka, saniyas naini iz huma fil gari, Allah ke tabbatar da su biyu ne kacal, su biyu ne kacal, gashi sun shiga kogo. A lokacin nan da kafirai sun samu iko kan manzon Allah da musulunci ya gari. Shi sa Allah ke tunatar da mu, idan Allah zai iya taimakon manzon Allah a irin wannan gaba, to wani lokaci ne kuma kuke tsammanin dan baku ba wa manzon Allah taimako ba, al'amarinsa ba zai nasara ba. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alai, sai Allah ya saukar da nutsuwa ga sayyidina Abubakar, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Wato shi Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne, babu abin da ya gagari Allah tabaraka wata'ala, babu abin da ya gagari Allah. Kaga sai aka ce wallahu azizun hakimun. Wato wakilcin Allah wakilci ne mai ƙarfin gaske. Idan Allah ya wakilce ka shikenan ka huta, ka huta daga wahala. Wannan shi yasa manzo Allah ke gaya ma yarsa, ki nemi wakilcin Allah, karki yadda Allah ya barki, ki kula da kanki gwargwadon kiftawar ido. Allah ya wakilci al'amarinki kawai gaba ɗaya. A sharhin wannan hadisin, al-Imam al-Qurtubi Abu al-Abbas, littafin al-Mufhim lima ashkala, mujallal na 6 shafin 235, yace summa inna nabiyya aqama fil gari salasata ayyam. Annabi ya zauna a wannan kogon sai da yayi kwana uku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hatta tajahhaza, ya shirya, wa minhu hajara ila al-madina. To daga nan ne, daga wannan kogon da annabi ya fita, bai tsaya ko ina ba sai Madina. Wa kullu zalika minan nabiyyi, duk abin nan da ya faru ga annabi daga lokacin da ya bar gida zuwa lokacin da ya shiga kogo, siqatun bi wa'dillahi ta'ala, yana amincewa da alkawarin Allah, Allah bai fasa alkawari.
Tunda Allah ya alkawari zai kare shi, annabi baya ko shakka Allah zai kare shi. Wa tawakkulun, yana mai tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa dalilun ala khususiyyati Abi Bakar min al-kulla, kuma wannan shike nuna cewa babu wani sahabi da darajarsa ta kai ta sayyidina Abubakar. Allah ya kara masa yarda. Mulazamati suhba fi awqati shidda, ya lizimci manzon Allah a lokacin tsanani, mimma lam yusbaq ilaihi, babu wanda ya tsere masa da Abubakar ta wannan gefe. Sayyidina Abubakar yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan guri. Shi yasa idan ana maganar sahabi sai a ce sayyidina Abubakar, dan kowane sahabi yana aran kalmar da Allah ya ba masa sayyidina Abubakar ne. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan, kai tsaye Allah ya kira sayyidina Abubakar da cewa sahabin Annabi. Allah da kansa ya kira sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Ibn Hajar ya ce to a nan idan za a bayyana tarihin hijiran manzon Allah, shin za a fara daga ranar da ya bar gida ne ko za a fara daga ranar da ya bar kogo ne? To wannan shi yasa in kana duba littafan tarihi zaka ga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga bayanin da suke yi ya dan bambanta, saboda kowa da inda yake la'akari da asalin masomin hijira. Shin masomin hijira daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zuwa kogon nan, ko kuwa daga kogo ne zuwa Madina? Wanne ne asalin wato masomin hijira? Shine Fathul Bari, mujallal na 7, shafin 278, Ibn Hajar ya ce yujma'u bainahuma bi anna khurujahu min Makka kana yawm al-khamis. Shi annabi da ya bar Makka ba ranar Litinin ya bar Makka ba, ya bar Makka ne a ranar Alhamis. Wa khurujuhu min al-gari, manzo Allah da ya taho kogo yayi kwana uku. Da ya tashi barin kogon, ya bar kogon ne kana lailatul ithnaini, a daren Litinin. Saboda haka yasa galibin waɗanda ke cewa ai annabi ya yi hijira, kamar hadisin Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya yi hijira a ranar Litinin, an haife shi ranar, ya yi hijira a ranar Litinin, ya iso Madina bi ma'ana daga ainihin wannan kogon. Sai ce to ai lissafin an fara ne daga fitowar manzon Allah daga wannan kogo, li'annahu aqama fihi salasa layalin, ya zauna cikin wannan kogo sai da ya kwana uku, fahiya lailatul juma'a wa lailatul sabti wa lailatul ahad, daren juma'a, daren Asabar, daren Lahadi. Kharaja fi asna'i lailatul ithnain, daren Litinin manzon Allah sai ya bar wannan kogon. Don haka yasa idan ana magana akan tawakkali, to babban misali na tawakkali wato shine manzon Allah. Babban misali na tawakkali shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah madaukake yake faɗa a suratul Talaq: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Duk mutumin da ya kiyaye Allah, to Allah maɗaukaki zai sama masa mafita a halin da ya shiga. In dai ka kiyaye dokar Allah shikenan, ba za a ce ka shiga kakani kaye ba, kana shiga Allah zai fidda kai. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta mutum ta inda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya wakilta Allah akan al'amarinsa, fa huwa hasbuhu, to Allah ya isan masa, baya bukatan kuma ƙarin wani wanda zai taimake shi. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Komai Allah maɗaukaki ya sanya masa kadara, ya sanya masa kima, ya sa masa ka'ida. Saboda haka duk abin da Allah ya ce zai yi, zai yi shi. Allah subhanahu wata'ala ya samu iya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.